Barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci, kuma muna amfani da wannan dama mu miƙa saƙon bangajiya na wannan taro da aka yi na Human Rights Day daga ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network, ƙarƙashin jagorancin Ambassador Karib Yahya Lawan Kabara. Za mu yi amfani da wannan dama mu miƙa saƙon bangajiya ga ɗaukacin al'umma waɗanda mutane da dama waɗanda suka halarci wannan wuri, sai dai a ce musu Allah ya saka da alkhairi, don kowa ya ba da gudunmawarsa a wannan rana ta Human Rights Day. Tun da safe ake ta shirye-shirye a babban ofis ɗin wannan ƙungiya da ke Ado Bayero House, inda aka fara shirye-shirye tun misalin ƙarfe 8, kuma mun samu halartar manya-manyan baƙi waɗanda suka halarci wannan taro da aka yi a ofishin ƙungiya, kafin daga bisani a fita a zagaya a buɗe wasu ofis-ofis ɗin wannan ƙungiya. An fara da katafaren ofis ɗin wannan ƙungiya da ke Kwana Freedom, wanda shine ofis na farko da aka fara buɗewa a wannan rana ta Human Rights Day. Bayan an buɗe ofis ɗin wannan ƙungiya na ƙaramar hukumar Birni, an wuce ofis ɗin Antidaba, an kai ziyara ta musamman wajen OC Antidaba, kuma an ba shi lambar girmamawa. Haƙiƙa yadda yake ba da gudunmawa yake tafiya da wannan ƙungiya ta Global Community for Human Rights Network. Daga bisani aka wuce ofis ɗin wannan ƙungiya da ke Fagge Local Government, inda ofis ɗinsu yake a Kurna bayan gidan man Kokiya, wanda a yau shi ma aka samu aka buɗe wannan ofis. Daga bisani aka dawo tsohon ofis ɗin wannan ƙungiyar da ke namba 7 Ado Bayero House kan titin Sharaɗa. Muna godiya sosai, babu wanda bai ba da gudunmawa ba a wannan rana, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Ɓangarori da dama, musamman 'yan jaridu daga wakilcin kowane gidajen rediyo da muke da shi a nan jihar Kano sun turo wakilansu, da ma 'yan jaridun da suke da kafafen yada labarai a kan social handle su ma da dama sun halarci wannan taro. An gudanar da jawabai kala-kala a wannan wuri, an kuma samu wakilcin ma'aikatan BBC, su ma sun halarci wannan taro, inda su ma suka karɓi lambar girmamawa. Haƙiƙa sai dai mu ce taro ya yi taro, Allah ya maimaita mana na shekara mai zuwa na Human Rights Day. Muna miƙa saƙon bangajiya ga sakataren wannan ƙungiya Yarima, wanda shi ma sosai ya ba da gudunmawa, da irin su Barkono, da irin su Soja King, ga su nan da dama, irin su JJ, su Biology da suka je suka ƙona kansu, irin su Biology, su Aisha Indabawa, da su Aisha Baiwar Allah, su Zainab Idris, su Maman Human Rights, su Rukayya, su Nana, su Asiya yar Human Rights, da kuma local government ɗin da suka halarci wannan taro, musamman waɗanda suka kawo abubuwa waɗanda suka burge al'umma a wannan wuri, kamar ƙaramar hukumar Fagge sun shigo da uniform ɗinsu a aren, kamar ƙaramar hukumar Fagge, Tarauni, Municipal da ƙaramar hukumar Bunkure, Kura, Gezawa da ma sauran ƙananan hukumomi da suka halarci wannan taro. Hakika abu ya yi kyau sosai. Mutanen Bebeji ma da mutanen Gwarzo sun halarci wannan taro na Human Rights Day. Hakika muna godiya da ma wasu ƙungiyoyi na Human Rights waɗanda suka shigo wannan tawaga, su ma suka ba da gudunmawarsu, kamar Alhaji Umar mai Human Rights Declaration, shi ma ya shigo wannan wuri. Muna miƙa godiya ga mataimakin wannan ƙungiya AC Umar da Chief Security, wanda shi ma sosai ya ba da gudunmawa sosai, da 'yan midiya, kowa a wajen nan ya ba da gudunmawarsa a wannan taro na Human Rights Day. Allah ya saka da alkhairi. Saƙon bangajiya ne daga Ibrahim Yusuf Adam Erosta.